An sace yara ɗalibai fiye da 1,500 a Najeriya, kamar yadda Amnesty International ta bayyana. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi, irin yadda rashin tsaro a ƙasar Najeriya ya haifar da wato kimanin yara 1,500 ne aka sace su. Kafin mu tsunduma a cikin kawo muku rahoton, da Allah idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, da Allah ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baka damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da kai. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, sanin kanka ne rashin tsaro a Najeriya yana ci gaba da ta'azzara, lamarin da ya janyo taɓarɓarewa a harkar ilimi da ma dai sauran abubuwa da suke Najeriya. Wanda hakan ne ma ya sa su kansu ɗalibai ba su tsira ba, inda a yanzu muke samun rahoton kusan ɗalibai 1,500 ne wato aka sace su saboda wato rashin tsaro da ke faruwa a Najeriya. Ƙungiyar da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce shekara 8 bayan da ƙungiyar Boko Haram ta sace wato 'yan matan makarantar Chibok mutum 276, fiye da ɗalibai 1,500 wato wasu ƙungiyoyi suka sace. Kuma hukumomin ƙasar nan ta Najeriya sun kasa kare su a dangane da abin da ke faruwar. Amnesty International ta bayyana haka ne wato cikin wani rahoto da ta fitar a shafinta. Rahoton ƙungiyar ya ce a cikin ɗalibai 276 na Chibok da aka sace, an kashe mutum 16, kuma har yau ba a san inda wato 109 suke ba. Sannan a dalilin sace ɗaliban da ake yi, an kulle wato makarantu masu yawa, kuma an fara yi wa ɗalibai mata aure da wuri saboda irin yadda wato wannan rashin tsaro yake ta'azzara. Ko waɗanne iyaye suna fargabar 'ya'yansu, shi yasa wasu suke ganin cewar 'ya'yansu da sun taso ba lallai sai sun ci gaba da karatu ba, kawai za su aurar da su. Amnesty International ta kuma cewa an sace ɗalibai 1,500 cikin wata 22 ne, wato kuma har zuwa wannan lokacin akwai ɗalibai kimanin mutum 120 da ke hannun waɗannan wanda suka sace su. Cikin ɗalibai guda 102 wato da aka sace a makarantar gwamnatin tarayya ta birnin Yauri, har yanzu tara na hannun masu garkuwa da mutanen. Haka kuma ba a sako ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar Bethel Baptist High School ta Kaduna cikin ɗalibai 121 da suka sace ba. Sannan an kashe ɗalibai biyar na jami'ar Greenfield ta Kaduna, kuma wani ɗalibi na makawan ɗalibin makarantar sakandaren Kankara ma wato ya rasa ransa shi ma a sakamakon wannan abu da ya faru na jihar wato ta Katsina, wanda babu shakka abin ya yayata saboda irin yadda yawan ɗaliban suke da aka zo aka sace su, amma daga bisani aka samu ceto su, duk da dai har yanzu ba a bayyana yadda aka yi aka ceto su ba. Shin kuɗi aka biya 'yan bindigar ko yaya ne dai? Gwamnatin da jihar ta samu tattaunawa inda ta karɓo waɗannan yato yara. Akwai kuma ɗalibai biyar na makarantar Islamiyyar Salihu Tanko da ke Tegina da masu garkuwa da mutane suka kwashe su suma wato suka kashe. Inda a ƙarshe rahoton ya bayyana cewa ɗaliban Sharibu ta makarantar wato gwamnati da ke Dapchi wato kaɗai ba a sako ba cikin wato ɗalibai wato 276 da aka sace. Ita kaɗai ce ba a sako ta ba. Wannan dai shine takaitaccen rahoton da wato su Amnesty International suka hada a dangane da wato abin da ke faruwa na sace-sacen ɗalibai da aka yi. Babu shakka satar ɗalibai ta haifar da wato tsoro da kuma rashin wato ci gaban karatu na mata, ba ma iya mata ba, har wasu mazajen. Domin kuwa a zukatan iyayensu an sanya tsoro da fargaba. Idan ɗanka ya ɗau hanya ya tafi makaranta, sai dai ka ji an ce 'Yan bindiga, ko mu ce masu kidnapping ɗin mutane, masu satar mutane, sun zo sun sace shi. Wasu iyayen nan ne hankalinsu ya rabu, masu dauriyar zuciya kaɗan ne a ciki suka bar wato 'ya'yansu suka ci gaba da halartar makaranta suna masu addu'o'i. Waɗanda kuma fargabarsu ta yi yawa, babu shakka daga nan ne suka dakatar da 'ya'yan nasu daga halartar makarantar domin su tafi zuwa wasu sana'o'in, musamman ma yara mata, waɗanda dama a ƙasar Hausa mun sani cewa yara mata karatunsu baya tsayi, saboda yanda al'adar Bahaushe take, yarinya da zarar ta isa manzalin aure, aurar da ita ake yi, ba a jiran cewa sai ta yi aure, sai ta yi karatu. Duk da dai wato ana da burin a samar da likitoci mata, hakan ba zai faru ba sai yara sun yi karatu, amma hakan wato yakan sa iyaye duk da suna da wannan burin sai su ajiye wannan buri nasu akan 'ya'yansu, su sa su su yi aure, saboda suna ganin cewa su rayu, suna ganin su zai fi masu farin ciki akan wancan wato haɗari da za su jefa 'ya'yan nasu. Idan ba ku manta ba, makarantu da dama, musamman ma a jihar Katsina, haka 'yan bindiga suke zuwa su buɗe wuta su ɗebe yara. Wato akwai lokacin ma da a jihar Katsina yaran makarantar Kankara da suka ɗebi sama da 200 da wani abu. Babu shakka wannan hari da aka kai ya yi firgita iyayen yara da dama. Sannan haka zalika banda a iya jihar Katsina ma iyayen.